To fa jama'a, ga zarge-zargen da ake yi game da shugaban ƙasar mu Bola Ahmed Tinubu. Dalilin haka ya janyo wato kamar bayani da aka yi a kansa na cewa yana cikin wani mummunan hali ko yana cikin wani yanayi wanda yanayin ba daɗi. Akan wani bawan Allah mai suna Sultan ya bayyana hakan a kafafensa na sada zumunta, amma haka ma bai tabbatar da cewa shine ya haɗa wannan editing ba. Amma duk da haka an kama shi, wanda a yanzu tsawon kwana 4 kenan ko 5 ba a san inda yake ba, a san halin da yake ba. Amma dai duk da haka dai akwai wani babban sheshin malami wanda abin yayi matuƙar ɓata mishi rai, wanda kowa ya riga san wannan malami a yanzu a arewacin Najeriya, ko mu ce a Najeriya karan katakaf, iya shi kaɗai ne yake fito yake caccakar 'yan siyasa kuma yake gaya 'yan siyasa gaskiya. Wannan malami ba kowa ba ne illa wato Sheikh Alƙali Zaria, wanda iya shi kaɗai ne a yanzu malamin da za mu ce mun yarda da shi, kuma iya shi kaɗai ne wanda yake faɗar gaskiya, kuma iya shi kaɗai ne wanda duk wani abu na 'yan siyasa baya jin tsoron wani ɗan siyasa, komai girmansa komai kankantarsa, yakan faɗi gaskiya akan zaluncin da 'yan siyasa suke yi wa talakawan Najeriya. Ga dai kaɗan daga cikin bidiyon, ko mu ce kaɗan daga cikin bayanin da shi wannan malami ya yi akan wato kama wannan bawan Allah da aka yi Sultan, akan ya ce shugaban ƙasa ya mutu ko shugaban ƙasa ba shi da lafiya.
An ce shugaban ƙasa ya rasu, an faɗi, kuma billahi lazi zai rasu. Na rantse da wallahi tallahi sai ka mutu kai, wallahi sai ka mutu ma kawai, sai ka mutu. An faɗa din. Yau da ɗan ta'adda zai fito a social media yana kafa gwamnatin ƙasa doka, in ba an mai da mu masu ba, a ce ba san inda yake ba. Amma wani yaro ko kawai fitowa ya ce wai shugaban ƙasa ya rasu, yanzu yana hannu.
Ko ba ma shi ya ce ba.
Kuma ba shi ya bari ba, shi ma labari ya ji ya karas.
Sultan.
Sultan. To an ce ya rasu, sai me ya rasu?
Ya rasu ba ma zai rasu.
An faɗa, an ce shugaban ƙasa ya rasu, an faɗi, kuma billahi lazi zai rasu. Na rantse da wallahi tallahi sai ka mutu kai, wallahi sai ka mutu ma kawai, sai ka mutu. An faɗa din.
Ya isa. Duniya tashi ce.
An faɗa ka mutu. Ɗan rainin wayo kawai. Uban da ya fasa kama na Allah ya tsine masa albarka. Da yan ta'adda na ta kashe bayan Allah, kun ga gara kamo su.
Yan cikin gida.
Kuma yan cikin gida. Ɗan rainin wayo. Kai da kallon sa ba ka san barka, wallahi tallahi sai ka mutu. Na faɗi, an faɗa.
Allah ma faɗa.
Masu kamun ma sai sun mutu, domin Allah ya faɗi cewa sai ka mutu. Da ayar da ka ga dama kawo mu.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Ga uban da zai goge wannan ayar, Allah ne ke magana da farin jakada, sayyidul wara sallallahu alaihi wasallama. Allah ce innaka mayyitun.
Kai matacce ne.
Kai mai mutuwa ne, matacce ne, wa innahum mayyituna, kuma dukkan ku sai kun mutu. Tinubu bai ciki? Ka mutu, an faɗa ka mutu, ya mutu. Iskanci kawai. Billahi lazi sai ka mutu.
Dole kuwa. Ajilan aw ajilan ba.
Sannan gwamnati, kar muke kallon ku. Wani kai ya ce faɗa da mijinta, kar muke kallon ku. Ba kun ce alƙawarin da ya ɗauka ya cika ba? Allah ya kai mu, Allah ya kai mu. Lalle alƙawarin da ya ɗauka ya cika, ya cika.
A cika musu aljihu ba.
Tunda an cika muku aljihunku, a ya cika muku aljihu, lallai ya cika.
Cif cif.
Kai, wani baƙin cikin ma ka rasa ya zaka yi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Wani abu in ka gani yanta ka san kun haɗu da wani ka shaƙe shi da aka bi lahiran gaba ki ɗaya.
Abin ya yi yawa.
Ya ga masu kashe jama'a ba iya kamo su ba, wai kawai daga an ce wani ya mutu, ka mutu. Ka mutu, an faɗa ka mutu, sai what? Allah ya isa.